To Allah ya datar da mu duniya da lahira. Kamar yadda muka kammala wannan karatun, za mu ƙara isar da saƙo kamar yadda muka saba. Shine kamar yadda muka ƙara muke ta ankarar da mutane akan wannan kullun da aka yi ma jama'a domin su riƙa taimaka ma neighbors nasu wayanda ba su ci ba, ba su samu daman wato abin da za su ci ba. A taimaka ma mutane, wasu suna cikin wani hali. Akwai wanda muna tsaye, na yi mamaki yadda muna magana da wani ya zo ya tsaya, saboda wasu baka san yadda suke ciki ba, halin da suke ciki ba. Muna magana ya zo tsaya, bai wuce ba, yana ta jin abin da muke cewa. Na tsaya na kalle shi har sai da ya gama yana ta kallon mu, ya kasa dai haƙuri, zo ce, "Dan Allah ku taimaka min da abin da zan ci." A wannan halin, wannan duka wannan abin bai wuce shekaran jiya ba. "Ku taimaka min da abin da zan ci." Na ciro dan wani abu a cikin aljihuna sai na bashi, na ce je ci abinci. To yana da kyau jama'a ce su riƙa taimaka mai yan uwansu. Wato yana daga cikin wani abin da masu kuɗin mu ba su gane ba shine falalan ciyarwa. Falalan ciyarwa. Alhamdulillah, a cikin wannan sanarwar da muke ta yi, labari ya zo mana akan wani bawan Allah, Alhaji Yakub, wanda yake na Karshi, yana ta ƙoƙarin gani ya tallafa mutane faɗi tashin da yake. Muna mashi fatan alheri. Ni dai ban taba sa ganin shi, ban san shi ba, amma labari ya zo mai ya kamata mashi fatan alheri da addu'a Allah ya yawaita mana irin su. Mun ji labarin ƙoƙarin da yake, Allah ta'ala ya ƙara mashi arziki, ya ƙara mashi ɗaukaka, ya kuma yawaita mana irin su. A wani abin da mutane ba su gane ba akan ciyarwa da taimakawa, wallahi ciyarwa ya fi gina masallaci, ya fi gina masallaci. Da yanzu da a ce ta masallaci ne ake so a gina, za ga mutane sun zo suna ta ƙoƙarin a kawo kuɗi a yi kaza. Amma ka tallafa ma wani ya ce rayu, ya fi ka ɗauki kuɗi ka je ka yi aikin hajji, ya fi ka ɗauki kuɗi ka je ka gina masallaci. Da masallaci kowa masallaci sallah sai a yi shi, amma ba yadda za a yi mutum ya iya ibada ba tare da ya ci ya sha ba. Shi yasa ko Allah sai da ya sa ka'ida ga manzanninsa, ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗa, ku aikata aiki na ƙwarai. Wani aya Allah ya ce, fa idan ma antum fa aqimus salata, idan kun samu natsuwa, natsuwa ta ci da sha, ku tashi ku yi sallah, in ji Allah subhanahu wataala. Har annabi ya faɗa cikin hadisi ya ce idan abinci ya gabato kuna jin yunwa, ga lokacin sallah yayi, ku aje sallah sannan ku ci abincin, sannan ku je ku yi sallah. Ma'ana ko za ka rasa jami'i. Falalan shi yana da yawa. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, an zo ana ta kawo mashi korafin ya kamata ka canza ma ɗakin Ka'aba lokacin da yake Amirul Mu'minina, ka canza ma ɗakin Ka'aba sutura, ka mashi sutura da alhariri, a yi mashi ado. Sayyidina Umar ya ce ya za a yi mahajjata mabukata talakawa ba su koshi ba a tafatar da ɗakin Allah? Ai ya kamata a ce sai sun koshi tukunin sannan ma wato ainihin wannan a ɗakin Allah irin wannan hidima. Yana da kyau jama'a su fahimta cewa ciyarwa yana matukan muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa Allahumma tsimin, wato kullum a duk ranar duniya mala'iku biyu ke sakowa. Ma'ana duk ranar duniya mala'iku biyu ke sako duniya suna yin addu'a. Ma'ana addu'an ɗayansu yana addu'an ce Allahumma tsimin fiqan khalafan, Allah ka ɗauki wanda yake ciyarwa ka mayan masa ninkin ba ninkin abin da ya ciyar. Wa atimu sikan talafan, wanda ya riƙe Allah ka sa masa hasara da takaici cikin dukiyarsa. Kuma Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Ba abin da za ku ciyar da shi face sai Allah ya ninninka muku, ya dawo muku da abin da kuka ciyar. Shi Allah mafi alheri masu azurtawa ne. Ba lalle sai masu kuɗi ba ne za su yi. In an magana an ce a taimaka, sai kowa ya riƙa hango wani wani Alhaji ne. A'a, kai ma dan akwai wanda kafi dama dama ka taimaka mishi, akwai wanda ka dan fi si samu ka taimaka mishi. Kai din in ka duba kanka sai ga gwara kai da wani, to wanda ya zama gwara kai da shi din ka taimaka mishi a cikin irin wannan halin da ake ciki, kafin Allah ya zo kawo yadda za a warware. Ga Ramadan na zuwa, musamman lokacin da ya kamata jama'a a tattaimaka kenan. Ina fata jama'a sun gano na abin da kyau. Sannan muna kira ga gwamnati, har yanzu ba za mu gajiya ba akan wannan abin da ke faruwa, ta yi ƙoƙari ta sa mutane mafita akan wannan abin da ke faruwa. Ai ƙoƙari a kawo mafita. Abin wani lokaci akan mai da shi siyasa, ana mai da shi siyasa. Mun fahimci wani abu a ciki, a taimaka mutane. Duk wanda ya sanadiyyar mutum ya shiga cikin kunci, ya shiga cikin musiba, ya rasa abin da zai shi ta dalilin wannan abin da ake ta ruruta shi, coronavirus COVID-19, mutane sun karu don a ƙara killace mutane a cikin gida, a hana su abin da za su sha.
Kai sanadiyyar mutane suka rasa ayyukansu, kai sanadiyyar mutane suka yi hasaran dukiyansu ta hanyar kasuwanci. Kowa ya je ya tattara abin da ya dan nemo, bai je kasuwanci ba, abin da ke shigo mashi yana cin abin da ya tara. Kai sanadiyyar ya karye a kasuwancinsa, ka sani ka ɗauko ma kanka babban zunubi. Faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Da haka yana da kyau mutane su kiyaye, gwamnati ta kula. Babban nauyi ne kayan ma mutane sanadin hasarar Juma'a da salawatul khams a cikin jam'i. Da yawa mutane ba sa samun sallah yadda ya kamata saboda ba a yin sallah yanzu a cikin jam'i. Idan ya zamanto cewa mutane suna rubuta abin da ba gaskiya ba ne, suka janyo wa mutane musiba, su sani fa sun ɗauko ma kansu bala'in da ba za su iya ɗauka ba. Yana da kyau gwamnati ta duba wannan al'amara, a sauƙaƙe ma talakawa. Allah sai ya sauƙaƙa muku idan kun kuntata musu. Annabi ya riga ya addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kunta aka bashi shugabanci ya kuntata ma al'umma na Allah ka kuntata mishi. Duk wanda ya yassara musu, ya yalwata musu, Allah ka yalwata mishi. Muna addu'a mu ma, ya Allah, duk wanda ya yalwata mana, Allah ka yalwata mishi. Duk wanda ya kuntata mana, kowa ya shi, Allah ka kuntata mishi. Wannan ita ce maimaicin addu'an da annabi yayi. Muna muku fatan alheri. Anan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.